Na uwar muminai Hafsat, wanda hadisin ta same shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah ce innahu yusta'malu alaikum umara'u fata'arifuna wa yunkirun, har zuwa ƙarshen hadisin. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yadda al'amari yake, yusta'malu alaikum umara'u, za a shugabantar maku da wasu shugabanni a kanku, fata'arifuna, kuna sanin wasu ɓangarori na ayyukansu yadda suke tafiyar maku da su, watinkiruna, kuna kyama, kuna musun wasu ayyuka da suke maku, su nemi ayyuka na son zuciya. Faman kariha, wanda duk ya kyamaci daga cikin aikin da suke na miyagu, na ayyuka na rashin tausayi, na raya ƙasa, ba su maku waɗanda kuke so, kuna kyamar abin da suke maku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad bari'a, faqad bari'a, haƙiƙan ya kuɓuta. Waman ankara, wanda ya yi inkarin abin da shugabansa ke mashi, manzo Allah ya ce faqad salima, ya tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna mana za a samu shugabanni azzalimai waɗanda za su riƙe yi maku handama da babakere a cikin dukiya ta baitul mali wadda ta 'yan ƙasa ce, amma su zo su ne maku handama da babakere, su su wawashe dukiyar, su kuma 'yan ƙasa a talauta su, a jefa su cikin bala'i. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabbai suka ce ya Rasulallah, in mun samu kanmu a haka ya zame? Maza Allah ya ce ku bayar da haƙƙin da yake nasu a kanku, ku kuma ku roƙi Allah haƙƙinku da ke kansu. Wannan na shigo cikin wani hadisi, sai wancan hadisi na Ummu Salma. Sahabbai a wancan hadisi ya ce faƙada salima a kan jimlar cikon hadisin. Wanda ya inkari na abin da shugabannin suke yi, faƙada salima, shi kuma ya tsira. Walakin man radiya wa taba'a, sai dai wanda duk ya yarda da abin da shugabansa ke yi, ko daidai ko rashin daidai, wa taba'a, kuma ya bi, to yana daga cikin waɗancan shugabanni, cikin bala'in da suke assasawa ya shiga cikinsu. Kamar yadda 'yan siyasa za su zo ƙarya da ƙarerai, ko a jaridu ko a gidan rediyo, aikin da shugaba bai ba su ce yayi, aikin da ba daidai ba ne su ce daidai ne, abin da bai ba su ce yayi, abin da ya na ha'inci su ce ya kyautata, su yi ta gare ƙarya don kurin rayuwarsu ta duniya. Allah ya tsine ma irin waɗannan. Kamun da muka ce Allah ya tsine masu, manzon Allah ya la'anci maƙaryata. Allah ya tabbata da bane azaba ya tabbata ga maƙaryata. Allah ya tsine masu. So saboda haka irin waɗannan da manzon Allah ya ambace su, sahabbai suka ce ya Rasulallahi, Allah nuqatilukum, haka suka ce ko? Shin ba za mu yaƙe su ba?
Haka suka tambayi manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la, ma aqamu fikum as-salata. A'a, matuƙar sun tsayi da sallah a cikinku, to ba za ku yaƙe su ba. Wannan ya nuna kenan in suna sallah, suna yin sallah, to ba za ku yaƙe su ba. Inda ke gizo ke saƙan nashi a irin wannan shugabannin, a tashi a yi ta yaƙarsu da harsuna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya kirawo shi cewa, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghliz alaihim. Allah ya baiwa annabi umarnin yaƙan kafirai. Allah ya baiwa annabi yaƙar munafiƙai, kuma man Allah ya ce mai ya ƙuntata a kansu. Ta yaya zai yaƙe munafukai suna yin sallah? A tafsiri aka ce a tsangwame su da maganganu, ba yaƙansu ba da makami ba. To irin waɗannan miyagun shugabannin, to a yaƙe su da tsangwama da magana ta ko'ina, kar a yi tsit. Maza Allah ya ce, wansur akhaka zaliman au mazlum. Zaluncin da suke ma al'umma, to ku taimaki al'umman nan. Wansur akhaka zaliman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi, au mazlumun, ko wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, yaya mun san yadda ake taimakon wanda aka zalunta, amma ya za mu taimaki?